KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم، أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai tsara al'amuransa yadda ya so. Ya nuna mana wannan yammaci na ranar Asabar, 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 28 ga watan biyu, miladiya 2026. Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan masallacin mai albarka na Masjidu Jami'is Sunna wanda ke cikin wannan garin namu na Bunza domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowane yammaci a cikin wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaƙa cikin abin da za mu karanta, kuma ya ɗora mu bisa ga abin da yake shi ne. In ba manta ba, jiya karatunmu ya tsaya aya ta 256 a cikin Suratul Baqara, wato tsakiyar Ayar da ake kira a'zamu ayatin fil Qur'an, ayar da tafi kowace girma, girman daraja a cikin Alƙur'ani, ita ce Ayatul Kursi. Ba mu ƙarasa fassara wannan ayar ba ko bayani akan wannan ayar, lokaci yayi. Za ka ƙara maka sake karanta mana ita.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah ta'ala ya ce, Allahu la ilaha illa hu. Allah la ilaha illa hu, ba abin bauta bisa cancanta sai shi. Alhayyul qayyum, rayayyen sarkin nan kuma wanda ya tsayu da kansa, wanda ba ya buƙatar komi ga kowa, komi da kowa yana da buƙatuwa zuwa gare shi, shine alqayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gyangyaɗi baya kama shi, wala nawm, ballantana kwana. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, dukkanin abin da yake cikin sammai da ƙasa na Allah ne. Sai Allah ta'ala ya ce, man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. To bisa wannan gabar za mu tashi insha Allah. Allah ta'ala ya ce, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa na Allah ne. Milkan wa khalqan wa abidan, mallakar Allah ne, halittar Allah ne, kuma bayin Allah ne, duk abin da yake cikin sama da ƙasa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, in kullu man fis samawati wal ardi.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Kuma
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ta'ala ya ce, in kullu man fis samawati wal ard, lallai duk waɗanda ke cikin sammai da ƙasa, da kowa kasa banda Ubangiji. Allah ta'ala ya ce, illa atir rahmani abda, tabbas sai ya zo ma Ubangiji a matsayin bawa, duk wanda yake sama da ƙasa. Allah ya ce, laqad ahsahum, haƙiƙa Allah ya kiyaye su, wa addahum adda, kuma ya lissafa su lissafewa. Ya san yawan adadin mutane. Ka san hukumomi ko da sun kiyasta, ko da sun yi census, kawai dai sun kiyasta ne, akwai wani wanda bai shiga ciki ba. Amma shi Ubangiji ta'ala yana da ƙididdiga na mutane, kowa inda yake sannan inda yake kai ma kowa arzikinsa. Ya san na dabbobi, na ruwa da na tudu, ya san na ƙwari, duk inda suke. Wani yana can ƙarƙashin ƙasa yake, sai ana gina rijiya can a cimma wani ƙwaro, kuma can zaune yake wurin, kuma Allah ya san da shi, kuma yana kai masa abincinsa can. In kullu laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya ce, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kuma kowannen su zai zo ma Ubangiji ranar tashin alƙiyama, shi kaɗai zai zo ma Ubangiji. Don haka lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa na Allah ne, komai na Allah ne. Sai Allah ta'ala ya ce, man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Babu wanda zai yi ceto indahu a wurin Ubangiji illa bi idnihi, sai da izininsa. To kenan za a yi ceton. Abinda Ubangiji ya ce ba wanda zai yi ceto a gurinsa sai da Shine yin ceto ga kafirai, wannan babu shi. Don haka wala shafa'a lil kuffari mutlaqan, kai tsaye in an tashi ranar tashi alkiyama, duk wanda ya je da shirka da Allah ko ya je da kafirci, to babu wani ceto da zai amfane shi, babu wanda zai yi masa ceto. Shine wala shafa'a din can da aka ambata. Nan kuma sai Allah ya tabbatar da ceton, sai ya ce akwai shi, amma ba zai kasance ba illa bi iznihi, sai da izinin Ubangiji. To nan malamai suka ce tabbataccen ceto ranar tashin alkiyama shina da sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko shine idnullahi lishafi', Allah ya ba da izini ga wanda zai yi ceton. Sharaɗi na biyu, idnuhu lil mashfu', a ba da dama ga wanda za a ceta, sai Allah ya ba da dama. Mai ceton wani shi za a je a ceta. Sa'annan na uku kuma shine ridallahi an shafi' wal mashfu', sai Allah ya yarda da wanda zai yi ceton, kuma sai Allah ya yarda da wanda za a ceta. A suratul Najm, Ubangiji ta'ala ya ce wa kam min malakin fis samawati.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله، إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati, da yawa mala'iku da suke sama, la tughni shafa'atuhum shay'a, ceton su bai amfanarwa, bai wadatarwa daga komai, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah ya yi izini, liman yasha'u, ga wanda ya so a ceta, wa yarda, da kuma wanda ya yarda. Kun ga nan kenan an kawo sharuɗa biyu: liman yasha'u, ga wanda Allah ya so, wa yarda, kuma ya yarda da shi. Kenan sai ga wanda Allah ya so kuma ya yarda da shi da kuma ya ba da izini, sannan za a samu wannan ceto. Da haka kar ka je ka ce a babu ceto a lahira, akwai ceto, amma dai Allah ya dunkule ceton gaba ɗaya, ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a. Allah ya ce:
قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض، ثم إليه ترجعون.
Allah ta'ala ya ce kul, ka ce, lillahi shafa'atu jami'a, ceto baki ɗaya na Allah ne, gaba ɗaya ceto na Allah ne. Don haka shi ke juyar da ceton yadda ya so. To ceton tabbatacce ya kasu kashi-kashi. Malamai suka ce akwai ceton da ake ce ma ash-shafa'atul khassa, keɓantaccen ceto wanda ya keɓanta ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la yusharikuhu fihi ahad, babu wanda zai yi tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan ceto. Wannan shi ake ce keɓantaccen ceto. Wani irin ceto ne wanda ya keɓanta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shine wanda za a haɗu ranar tashin alƙiyama, ana filin hisabi, ana tsaye a gurin, an tsaya kwatankwacin tsayuwa na shekaru 50,000 na duniya, ana tsaye a fili guda, kuma ba a ce wa kowa cikanka ba. Kowa jiran yake yi, me za a yi, me za a yi da mu, ba wanda ya sani. An kusanto da rana sama ga kawunan bayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce miqdaru mil, gwargwadon mil ɗaya. Sahabi da ya rawaito wannan hadisi ya ce ba mu sani ba, shin manzo Allah yana nufin mil na masafatu safar, mil guda na zangon tafiya, kilomita guda da ɗigagga shine mil guda, ko kuma manzo Allah yana nufin mil, yana nufin maci wanda yake cikin tandun kwalli, wanda ake tozali da shi, ake shafa kwalli da shi, shi ma ana kiransa mil. To wanne ne manzo Allah yake nufi ciki?
To kai ka san kusanci ya yi yawa ƙwarai. Don haka mutane na cikin zafi wanda yake bai misaltuwa, sai wanda Allah ya wa rahama ya sanya shi cikin inuwarsa. Allah ya sanya mu a ciki. To a wannan lokacin mutane za su yi zufa, zufa wanda ya kai makura, kuma kowa gwargwadon aikinsa gwargwadon irin zafin da zai ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙasa za ta shanye zufan mutane sai ta kasa shan zufan, ruwan ya fara tasowa. Wani zufan zai kawo masa idon sawu, waton ya yi mai ɗan tafki-tafki inda yake tsaye, har ruwan zufan ya kawo masa idon sawu. Wani zufan zai kawo masa ga gwiwa, wani zufan zai kawo masa ga ƙugu, wani zufan zai kawo masa ga kolakon ɗin shi, wani zufan zai kawo masa, zai masa ilzami, zai kai masa har ga bakinsa, yana batun haɗiye shi ya kai ga hancinsa. Karka kwatanta matsala ta lahira da matsala ta duniya. Yanzu kai kana iya ce ai ko narka ka aka yi, ruwanka ba zai kawo ma haka ba. To wannan duniya kake magana. Ai a lahira da haka kake yadda kake a duniyar, ai ba za ka iya jurewa wannan zafi na rana ba, ba tare da ka narke ba. To a wannan lokacin mutane sai su taru su ce ina za mu je, wa zai mana ceto gurin Ubangijinmu? A zo kowa dai ya san ina ne makomarsa. Yau kamar mai laifi ne a kama shi nan duniya, kila yana CID office ko wani guri na bincike, kuma da ake son sai an tatsi bayanai gare shi. Wataƙila azabar da za a yi wa wani zai gwammace ma a kai shi kotu a yanke mai hukuncin kisa, a kai kurkuku a aje, ya fi mai sauƙi bisa ga wannan azaba. Da haka ko bai yi laifin ba, yana iya cewa ma ya yi, don a kai shi a ajiye shi zai fi masa sauƙi. To mutane za su fi gwammace ma ina dai za a kai su, ko ina ne ma za a kai su, amma dai su bar wannan wuri. Sai su ce wa zai mana ceto a gurin Ubangijinmu? Sai a tuna a ce ai babanmu na nan, Annabi Adam alaihi salam. A je gurinsa, sai a je a yi masa bambaɗanci. Kai ne mutum na farko da Allah ya fara halitta, ya shigar da kai aljanna, ya yi ma kaza, ya yi ma kaza. Ka je ka neman mana ceto a gurin Ubangijinka. Zai ce ina, ai ni ma ta kaina nake yi, ta kaina nake yi. Amma dai ku tafi gurin wani na. Sai ya tura mutane zuwa ga Annabi Nuhu. Annabi Nuhu shi ma za a je gurinsa a ce masa kai ne farko cikin manzannin Allah, ka je kai neman mana ceto a gurin Ubangiji. Shi ma zai ce ai ta kan shi yake yi, saboda shi ma duniya ya yi wata addu'a da ya nemi a halakar da mutanen da ba su imani da shi ba na duniya gaba ɗaya. Amma dai ku ce wurin Annabi Ibrahim. A je wurin Annabi Ibrahim ya ce ya yi abin da yake kama da ƙarya har guda uku, kuma ba ƙarya ce ba, tauriya ake kiransa. Ya ce ba zai iya isa wurin Ubangiji ba. A wuce ku je wurin Annabi Musa, ya ce a ya taɓa kashe wata rayuwa kafin a umarce shi da kashe ta, ku dai je wurin Annabi Isa. A je wurin Annabi Isa alaihi salam, in an je wurinsa, manzo Allah ya ce shi kuma bai ambaci wani laifi ba, amma dai zai ce a je gurin waninsa, a je gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In an je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai ce ai kuskure kuka yi, ana laha, ana laha, dama wannan abun ai nawa ne, aiki na ne. Saboda Allah ta'ala ya ce wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah ta'ala ya ce wa minal layli, a cikin dare, fatahajjad bihi, kayi ƙoƙari kayi tahajjudi da shi. Suratul Baqara, aya ta 256. Muna yi wa mai martaba barka da zuwa, Ubangiji ta'ala shi kama. Na'am. Allah ta'ala ya ce wa minal layli, a cikin dare, fatahajjad bihi nafilatan lak, kayi ƙoƙari na ibada a cikin dare, nafilatan laka, zai zama ƙari gare ka. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Sannan salihan bayi za su yi ceto. Allah zai darajanta wasu salihan bayi, bayinsa na gari, ya ɗaukaka darajarsu, ya kira su a cikin al'umma tara da tara. Allah ya kira su ya ce, wane, ka je ka ceci su wane da su wane, suna can wuta, a mai da su gidan aljanna. Duka wannan zai faru ranar tashin alƙiyama. Sai an gama wannan duka, sai Allah ta'ala ya ce, to annabawa sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, sa'annan mutanen kirki sun yi ceto, walam yabqa illa arhamur rahim. Ba wanda ya rage ya ceto face wanda ya fi kowa tausayi, shine Allah. Sai Allah ya ce, to yanzu shi da kanshi zai yi ceto. Wasu na wuta masu tauhidi, amma dai a duniya sako ya yi yawa, sai Allah ya je ya kamfato da yawa daga cikinsu ba adadi. Allah ya fishe su, ya ce duk ya musu rahama, a yi aljanna da su. Wannan shi ne ceto wanda shi Ubangiji ta'ala zai yi da kansa. Don haka shi ne nan cikin ayar sai Allah ya ce, man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Babu wanda zai yi ceto a gurin Allah sai da izinin Allah. Kenan za a yi ceto kuma Allah zai ba wasu izini su je su yi ceto. Amma fa mu sani akwai abubuwan da ke sa mu samu ceto na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan akwai abubuwan da kuma ke sa mu rasa wannan ceton. Cikin abubuwan da ke sa mu samu ceto ranar tashin alƙiyama, Allah ya cece mu, ko ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece mu, ko ya sa wasu bayinsa na gari su yi ceto gare mu. To daga cikin waɗannan abubuwan akwai kiyaye salati, yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto ga waɗanda suke yawaita salati gare shi. Daga cikinsu akwai masu yawaita karatun Alƙur'ani. Masu yawaita karatun Alƙur'ani za su samu ceton Allah, kuma zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece su. Haka masu yawan azumi na farilla da na nafila za su shiga cikin ceton Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu da za a yanke ma hukunci a ce a je wuta da su. Fa yaqulu alquran, sai alqur'ani ya zo ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ina roƙo, rabbi inni mana'atuhu nawma bil layl, ni na hana shi kwana da daddare na karatu na, ka bani cetonsa. Azumi ya zo ya ce, ya Ubangiji, ni na hana shi cin abinci da rana, ka ba mu cetonsa ya Ubangiji. Allah ya ce, na ba ku cetonsa, a tafi aljanna da shi. Cikin abubuwan da ke sa a samu ceto ranar tashin alkiyama shine lokacin da mai kiran sallah yana kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul. In kun ji ladani mai kiran sallah, to ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗa. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kuma ku maimaita. In an kai ƙarshe, manzo Allah ya ce, sannan ku yi min salati. Ya ce, sa'annan ku roƙan min Allah alwasila, tsani wanda Allah ya ce zai bashi ranar tashin alkiyama. Shine ayi addu'ar Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammati was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'ath maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. In an yi wannan, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya wannan, halat lahu shafa'ati yawm al-qiyama, ceto na zai auku gare shi ranar tashin alkiyama. Sa'annan cikin masu samun ceton Allah har wa yau shine akwai waɗanda suka faɗi la ilaha illallah suna neman yarda Allah da wannan. Abu Huraira ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, man as'adun nas bi shafa'ati, wa yafi kowa samun rabauta da cetonka? Sai ya ce shine wanda ya faɗi la ilaha illallah yana neman yarda Allah da wannan. Waɗannan da wasu waɗanda ba su ba suna cikin waɗanda za su samu ceto gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu a ciki. To shine a cikin ayar Allah ya ce, man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Babu wanda zai yi ceto ranar tashi alkiyama sai da izinin Allah. Sai Allah ta'ala ya ce, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san ma baina aydihim, duk abin da yake gaban mutane, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan mutane. Allah ta'ala ya ce ya sani. Menene ma baina aydihim? Me yake gaban mutane? Wasu suka ce ana nufin alhadir wal mustaqbal, abin da yake halarci yanzu. Duk abin da yake faruwa na kowa da komi, Allah ta'ala ya sani. Wa ma khalfahum, abin da yake bayan mutane, wato abin da suka fuskanta inda za su je, duk abin da kowa zai aikata Aikatawa yanzu a ɓoye Allah ya sani. To kenan zai yi ma hisabi a kai, ka yi taka tsantsan ga abin da za ka aikata, domin kada a je yi ma hisabi, hisabin kai zama hisabi mai tsanani. Wasu ka ce ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da yake al'amarin duniya, ita ce take gaban mutane. Sannan kuma Allah ya san abin da yake bayan su, ya san al'amarin lahira, duk abin da zai faru Ubangiji ta'ala ya sani. Shine ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allah ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, a gurin Allah ne mabuɗan gaibi suke, la ya'lamuha, babu wanda ya san su, illa huwa, face shi. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mabuɗan gaibi guda biyar ne, su ne waɗanda Allah ya ambata ƙarshen suratul Luqman, waɗanda ya ce su shi ɗai yake ɓanta da sanin su. Allah ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah ya san duk abin da yake cikin tudun da rafi. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu ganyen da zai faɗi a ƙasa na wani icce, illa ya'lamuha, face Allah ya san da shi. Ya san bisa wani icce yake, ya san iccen a wani wuri yake, sannan ya san yaushe ne zai bushe, ya san yaushe ne zai faɗi, ya san a ina zai faɗi. Wala habbatin fi zulumatil ard, Allah ya ce haka wata ƙwaya wadda take cikin dufan ƙasa, wala ratbin, ko duk wani ɗanyen abu, wala yabisin, ko wani busasshen abu, illa fi kitabin mubin, face labarinsa da tarihinsa da bayanansa yana cikin littafi bayyananne na Lauhul Mahfuz. Don haka babu abin da yake boyuwa ga Ubangiji. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Bayi ba su kewayewa ga sanin Ubangiji sai ga abin da Allah ya so su sani. Fal ibadu laysa lahum min al-ilmi illa ma allamahu Allahu iyyahu. Bayi ba su da wani abu na ilimi face abin da Allah ya sanar da su. Duk abin da kaga bayi sun sani, to Allah ne ya sanar da su wannan abu. Shi nashi ilimin baya da iyaka. Lokacin da Khadir, Annabi Musa ya ziyarci Khadir, suna cikin tafiya sai wani tsuntsu sai ya zo ga teku, ya sa bakinsa ya ɗan ɗibi ruwa ya tashi. Sai Khadir ya ce ma Annabi Musa, ka san wannan labari? Ya ce abun nan da tsuntsun nan ya ɗiba na ruwa, in an kwatanta da duk ilimin da aga halittun Allah baki ɗaya, to shi in ne abinda wannan tsuntsun ya ɗiba daga wannan teku. Ruwan wannan teku, ilimin Allah ya fi shi yawa. Abun nan da tsuntsu ya ɗiba bai kai ga abin da bayi suka ɗiba daga ilimin Allah ba. Shi yasa duk wani ilimi da kuka gani a duniya ya fito ne daga Allah. Shi ne ya sanar da shi. Yana daga cikin iliminsa. To bayi ba sa kewayewa na wani abu na ilimin Allah illa bima sha'a, face abin da Ubangiji ta'ala ya so. Allah ta'ala ya ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kun ga sanadiyar wannan gurin na yasa aka sanya ma ayat suna Ayatul Kursi. Allah ya ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah ya yalwaci sammai da ƙasa. Watan faɗinsa ya fi faɗin sammai da ƙasa. Mi ake ce ma kursiyi? Cikin halittun Allah duka, kursiyi shine na biyu ga girma. Al'arshin Ubangiji da ya fi shi girma. To kursiyi kuma a Alƙur'ani nan wurin cikin wannan aya nan dai Allah ya ambace shi a duk Alƙur'ani. Ga al'arshi wurare daban-daban Allah ya ambaci al'arshi, amma kursiyi a nan kawai Ubangiji ta'ala ya ambace shi. To menene wannan kursiyin? Imam Hakim ya fitar da hadisi ko asar zuwa ga Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa sanin tafsirin Alƙur'ani cikin sahabbai, yace al-kursiyyu mawdi'ul qadamaini wal arshu la yuqaddiru ahadun qadara. Yace shi kursiyi, asali an ce kursiyi ana nufin mazaunin kafafuwa.
To shi ko al'arshi babu wanda isa ya kwatanta girmansa sai Allah. To yadda abun yake, shi kursiyi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nisan da yake tsakaninmu nan zuwa sama ta farko, zuwa sama ta farko, haka yake kamar tafiyar shekara 500 ne. Wani zai yi mamaki, wasu na zuwa duniyar wata, wasu na zuwa wasu duniyoyi, duka waɗannan abubuwan suna on space, ba su kai ga sama ta farko ba. Cikin sarari suke waɗannan abubuwan duka. Kaurin sama ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai tsawon tafiyar shekara 500. Nisan ta zuwa sama ta biyu haka, har zuwa sama ta bakwai. To can saman sama ta bakwai, a can akwai wasu ruwa kuma waɗanda su ma zurfinsu ya kai tsawon tafiyar shekara 500. Shine a suratu Hudin Allah ya ce wa kana arshuhu alal ma'i, al'arshin Ubangiji yana akan ruwa. To baya ga ruwan kuma akwai kursiyi, sannan baya ga kursiyi sannan akwai al'arshin Ubangiji. To wannan kursiyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an ɗauki samman nan guda bakwai duka, to haka yake kamar an shimfiɗa fata, an aza kwabbai guda bakwai. To haka girman sammai bakwai shike in an kwatanta girmansu da kursiyin Ubangiji. To shi ko kursi in an kwatanta girmansa da al'arshi, shi ko haka yake kamar an jefa zobe ne a falalen daji. Dajin shine al'arshi, zoben shine kursi. Wallahi a sama babu wanda ya san iya faɗinta sai Allah. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, abinda zai ƙara mana imani da waɗannan bayanan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine bincike na zamani. Bincike na zamani da suke faɗar yanzu taurarin nan akwai biliyoyin taurari, sannan kuma taurarin kowannensu yana cikin wani galaxy, yana cikin wani falaki, sannan waɗannan falaki-falaki kuma su kuma akwai biliyoyinsu. To wa ya san yawan faɗin sama kenan da sarari in ba Allah ba? To Ubangiji ta'ala ya ce kursiyinsa ya faɗaɗi sammai da ƙasai. Amma duk da haka Allah ya ce wala ya'uduhu hifzuhuma, tsare sama da ƙasa baya nawaya akan Ubangiji da duk waɗanda a cikinsu, duk waɗanda a cikinsu, tsare su da kiyaye samman baya buwayar Ubangiji. Yanzu ita wannan sama ta farko da muke gani, ai Allah ya ce gashi nan ya halicce ta, khalaqas samawati bi ghairi amadin tarawna. Allah ya ce ya halicci sama ko sammai ba tare da wani ginshiki ba. Allah ya ce tarawnaha, ga ta kuna gani. Duk yawon ka baka taɓa cin karo daji da wata fila wadda ta riƙe sama ba. Wannan ɗaya ya ishe ka imani da Allah cewa wanda ya halicci saman nan shi yake riƙe da su. Don haka wala ya'uduhu hifzuhuma, kiyaye da tsare sama da ƙasa da abin da ke cikin su baya nawaya akan Ubangiji, ballantana ya ba mu tsoro. Allah ta'ala ya ce wa huwal aliyyu, Allah shine maɗaukaki, yana da ɗaukaka ta zatinsa, yana sama ga kowa, yana sama ga komi, kuma yana da uluwul qahar, kuma Allah ya rinjayi kowa. Al-azim, kuma Allah shine mafi girma. Wannan shine ƙarshen wannan ayar wadda ake kira Ayatul Kursi, da manzo Allah ya ce ita ce mafi girman aya a cikin Alƙur'ani. Jiya mun ambaci falalolinta. Wanda ya karanta ta bayan kowace sallah ta farilla, Ubangiji ta'ala ya, manzo Allah ya yi mana bishara cewa ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Wanda ya karanta ta lokacin kwanciya bacci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai turo masu gadinsa da ba shi tsaro har gari ya waye. Don haka kun ga aya ce mai girma, mu kula da ita kuma da waɗannan ilmuka masu yawa waɗanda ta tattara. Muna roƙon Allah ta'ala shi amfane mu da abin da muka ji a cikin wannan aya, kuma muna roƙon ka ya Ubangiji ta'ala ka ƙara taimaka mana kuma ka ba mu tsaro a cikin al'ummar mu baki ɗaya. Aya ta gaba ta 257, sai Allah ta'ala ya ce, na da shida ko?
لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من
Saboda Allah ya ce qad tabayyana rushdu min al-ghayy, shari'a ta riga ta bayyana daga bata. Iyaka a yi wa mutum bayani ga abin da yake shari'a kuma ga abin da yake na bata. Don haka kowa sai a bar shi. In ka zaɓi shari'a ka shiga musulunci, falillahi alhamd. In kuma ka ga bata yi ma ba, to ita dai shari'ar ta riga ta bayyana gare ka. Don haka an tsaida ma da hujja. Babu tilastawa zuwa cewa kowa sai ya shiga musulunci. A'a, a zo a yi da'awa, a bayyana wa mutane gaskiya, a bayyana wa mutane abin da yake ba na gaskiya. Shine qad tabayyana rushdu min al-ghayy, shari'a ta bayyana daga bata. Sai Allah ta'ala ya ce faman yakfur bit taghut, duk wanda ya kafirce ma taghut. Abinda ake ce ma taghut shine kullu ma ubida min dunillah, duk abin da aka bauta wa koma bayan Allah. Wannan abin da aka bauta ma ya yarda da bautar, to wannan abin da aka bauta ma shi ake ce ma taghut. In ya yarda da bautar, kaga wasu na bauta ma wasu amma ba su yarda da bautar ba, su ɗin ba ɗagutu ba ne. Yanzu suna bauta ma Annabi Isa, bai yarda da bautar da ake masa ba, shi ba ɗagutu ba ne. Amma wanda aka bauta ma ya yarda da bautar, ko aka bi da ta saba ma Allah ya yarda da ita, to wannan shi ake ce ma tagut. Allah ya ce wanda ya kafirce ma tagut wa yu'min billahi, yayi imani da Allah shi kadai, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Allah ya ce to yayi riko da igiya mafi ƙarfi. Kenan yayi riko da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita ce al urwatul wuthqa, ita ce igiya mafi ƙarfi. Don haka wanda ya kafirce duk abubuwan da ake bauta ma koma bayan Allah, ya riƙe Allah shi kadai, to yayi riko da igiya mafi ƙarfi. Allah ya ce lan fisama laha, kuma wannan igiya babu tsinkewa gare ta. Duk wanda ya riko da ita sai gidan aljanna, ba za ta tsinke ba. Wallahu sami'un alim. Allah ya ce Allah mai ji ne, alimun kuma masani, Allah masani ne. Wannan ayar malamai suka ce ta sauka ne akan wani mutum daga cikin mutanen Madina a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi gashi musulmi, ya karɓi musulunci, sai aka samu wasu ‘ya'yansa biyu da suka riƙi Yahudanci. Yayyayi suka ƙi bari, sai je ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya tilasta su sai sun karɓi musulunci. Allah ya ce a'a, ai shi musulunci ba na ɗan tilastawa ba ne. Don yana yiwuwa a tilasta mutum na cewa kana iya forcing ɗin doki ya shiga ruwa, amma ba za ka iya forcing ɗinsa ya sha ruwan ba. Suna iya su shige shi bisa munafunci. To shi ko musulunci bai son haka nan. Son ya ake yi in za ka shiga, ka shiga da natsuwar cewa wannan addini ne ka shiga kuma ka gamsu da shi, ka nutsu da shi, shi yasa ka shiga cikinsa. Shi yasa babu tursasawa ciki cewa dole sai mutum ya shiga cikinsa. Shine Allah ya ce to la ikraha fid din, ba tilasta cikin addini. Sai manzo Allah ya karanta masa wannan ayar, ya ce kar ka tilasta su, kai dai ka bayyana musu abin da yake na gaskiya. In sun ɗauka, oho, in ba su ɗauka ba, za su haɗu da Allah. To a nan malamai suka ce akwai wani hukunci a addinin musulunci. In ana ƙarƙashin shari'a ta musulunci, wanda ya shiga musulunci ya yi ridda ya ce ya fita, shi kuma yana da wani hukunci na daban koma bayan wannan. Saboda yanzu babu wanda ya sa shi dole cewa sai ya shiga. Shi ya ga dacewar ya shiga kuma ya shiga. To in ya ce ya fita ciki, to yanzu akwai matsala. Dokar musulunci akan wannan ita ce dokar tsarin mulki na kowace ƙasa. Yau da za ka ce kai ka fita daga tsarin mulki na Najeriya, ba za ka bi shi ba, me za a yi ma? Za a yanke ma hukuncin kisa, ka ci amanar ƙasa. Saboda yanzu kenan za ka yaƙi ƙasar kenan. To shi ma musulunci inda yake da daula, yake da shugabanci na musulunci a ƙasa, to aka samu wani ya shiga, ba wanda ya tilasta shi ya fita, to wannan shina da irin wannan hukuncin da kowace ƙasa irinsa take da shi na hukuncin kisa. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abu uku. At-tayyibu zani, bazauri da ya aikata zina. Sannan wa nafsu bin nafsi, da wanda ya kashe rayuwa. Sannan wa tariku lidinihi, da wanda ya bar addininsa. Amma wannan ana maganan inda ake ƙarƙashin daula ta musulunci, ba kowane wuri ba ko kuma ga ɗaiɗaikun mutane. To wannan ya saba ma wannan da aka ce la ikraha fid din.
Shirka duka ta ƙare a ƙasashen Larabawa. Ya kai ga har a hajjin bankwana na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Inna shaytana qad ya'isa an ya'budahu al-musalluna fi jaziratil Arab." Lallai shaiɗan ya yanke ƙauna, ya yanke tsammani a koma bauta masa a tsibirin Larabawa. Shi shaiɗan ya riga ya yanke tsammani saboda musulunci ya riga ya mamaye wannan gurin. Yace amma akwai abin da shaiɗan bai yaye ba. Yace walakin fi tahrishi bainahum. Sai dai gurin shishitawa tsakanin mutane, ya sanya faɗa tsakanin wannan da wannan, gaba tsakanin wannan da wannan, yaƙi tsakanin waɗannan da waɗannan, shi shaiɗan ya yi tsaye ta nan kan sai ya hargitsa al'ummar musulmi. Amma ta ɓangaren wai ya mayar da su su koma bautan gumaka, ya sa ina akwai wahala. Yanzu shaiɗan ya san an fi ƙarfinsa ya zo cikin irin nan mutanen namu ya zo ya ce a bauta masu ko a riƙa bauta ma gumaka. Amma dai shina iya biyowa ta wannan gurin fit tahrishi bainahum, gurin shishitawa tsakanin mutane, rigingimu tsakanin mutane, shina iya shigowa ya sa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa faɗa, gaba, babu tsakanin aboki da aboki, tsakanin mata da miji, tsakanin ƙane da yaya, tsakanin ubangida da yaronsa, duka yana iya shiga ya ɓata. Shi yasa dole sai mun yi hattara ta waɗannan wuraren, kada shaiɗan ya je ya kai mu ga abun da zai zama hasara gare mu gobe kiyama, mu yi musulunci a nan duniya, amma kuma mu je ranar tashin alkiyama mu shiga wuta. Wannan shine abun kunya mafi girma. Don haka bayan Allah, duk abun da za mu yi, duk abun da za mu yi, mu yi tsaye, mu yi ƙoƙari, mu bi shari'a ta Allah, mu bi hukunce-hukuncen Allah, domin Ubangiji ta'ala shi lulluɓe mu da rahamarsa, shi sada mu da alkhairori waɗanda suke cikin wannan addini na musulunci. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya gafarta mana. Kuma wannan bagiren za mu tsaya da wannan karatu. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada shi, kuma inda muka karanta bisa kuskure, Allah ya nuna mana kuskure ne, ya ba mu ikon gyarawa. Kamar yadda muka faɗa a cikin karatu, yau mun samu babbar ziyara daga mai girma Sarkin Bunza, ya ziyarci